Bayan kamar daƙiƙa 120 sai Aminul Has ya ga matarsa ta miƙe zumbul, ta je ta kunna fitilun turakar, haske ya gauraye turakar. Sai gashi kuwa Aminul Has baya tare da abubuwan uku a jikinsa. Nan take matar tasa ta bushe da dariya, sannan ta rungume shi ta ce, "Ya kai mijina, ka yi sani cewa gobe kana da gagarumin yaƙi a fada, domin a gobe ne za ka ga maƙiyanka a fili waɗanda suke son su yi maka juyin mulki su hallaka ka. Abin da nake so da kai shine ka tashi da duku-dukun safiya, ka tafi zuwa inda ka ɓoye wannan jaka, ka sanya alkyabbar da takalmin da sandar, ka wuce kai tsaye zuwa fada. Duk irin sauyin da ka gani, kada ka ji tsoron komai, ka je ka zauna akan karagar mulkinka." Ko daga majin wannan batu sai Aminul Has ya sumbaci goshin matarsa ya ce, "Madalla da matar da take ƙaunar mijinta fiye da yadda uwa take son ɗanta. Hakika kina bina bashin da ban san yadda zan iya saka miki ba." Nan take suka sake kashe fitilun tirakar kamar yadda suka saba kwanciya a kullum. Har bacci ya kwashe su ba su sani ba. Da su bar fari zakara ya baiwa Aminul Has sa'a, ya tashi ya yi wanka ya kintsa. Ya sanya tufafinsa wanda ya saba sawa kullum, sannan ya sulale ya fice daga cikin gidan sarautar ba tare da kowa ya shaida shi ba. Kai tsaye ya wuce can cikin wani lambu mai yawan dogayen bishiyoyi da dogayen ciyayi masu duhu inda ya ɓoye jakar. Da shigar Aminul Has lambun sai ya wuce zuwa cikin wata duhuwa ya bankaɗa ya ɗauko ajiyarsa. Cikin hanzari ya buɗe jakar ya fito da sandarsa, takalminsa da alkyabbarsa. Nan take ya sanya takalminsa da alkyabbarsa, sannan ya dogara sandarsa ya fice da sauri ya nufi fada. Da zuwan Aminul Has fada sai ya cika da mamaki, domin ya iske ƙofar cike makil da dakaru, dukkaninsu sun yi shigar yaƙi ta musamman, sun yi sahu-sahu biyu. A ƙa'ida wannan dakaru ba sa fitowa sai bayan sarki ya iso, amma yau gashi sun riga sarki fitowa. Nan fa Aminul Has ya ji a jikinsa cewa lallai akwai maƙarƙashiyar da ake ƙullawa, amma sai ya dake ya ratsa ta tsakiyar dakarun ya wuce zuwa cikin fadar. Ko da ya yi nazarin fuskokin dakarun sai ya gane cewa ba su bane waɗanda suka saba tsayawa ba a bakin ƙofar, lallai an sauya su. Da shigar Aminul Has cikin fadar kuma sai ya ga abin mamaki. Ba komai ya gani ba face waziri da dukkanin muƙarrabansa a tsaitsaye cikin shigar yaƙi, sun yi wa fadar ƙawanya kimanin su 100. Gaba ɗaya sauran fadawa da barori waɗanda suka saba hidima a fadar babu ko mutum ɗaya daga cikinsu. Da shigar Aminul Has sai aka yi sauri aka rufe gaba ɗaya ƙofofin fadar, ya zama na cewa babu ta inda mutum zai iya fita. Faruwar hakan ke da wuya sai waziri da muƙarrabansa suka bushe da dariya gaba ɗayansu, suka yi ta ƙyalƙyalawa kamar ba za su daina ba. A wannan lokaci Aminul Has ya tsaya cak a tsakiyar fadar yana kallon su kawai. Daga can sai suka ga shi ma ya ɓarke da dariyar yana taya su. Nan take shi ma Najib ya ɓarke da dariyar yana taya su. Al'amarin da ya sa suka tsuke nasu bakin kenan suka ƙura masa idanu, domin da farko sun yi tsammanin ko ya sami taɓin ƙwaƙwalwa ne. Aminul Has ya daina dariyar sannan ya dubi waziri cikin murmushi ya ce, "Me kuke nufi da ni?" Ko da jin wannan tambaya sai waziri ya sake bushewa da dariya a karo na biyu, domin ya gane cewa Aminul Has ba zautuwa yayi ba. Waziri ya haɗa fuska sannan ya nuna Aminul Has da hannu ya ce, "Ya kai wannan shashashen sarki, ka yi sani cewa mun gaji da wulaƙancinka na banza da wofi wanda mataccen sarkinmu ya bar maka, domin ka takure mu, ka hana mu walwala da jin daɗi a cikin mulkinmu. Saboda haka yanzu za mu yi maka kisan wulaƙanci na haye karagal mulkinka. Kai sani cewa tuntuni mun daɗe muna ƙoƙarin hallaka ka, amma mun kasa saboda kana tare da waɗannan abubuwa sihiri guda uku waɗanda suke kare ka. To ka sani cewa a jiya mun sa sarkin ɓarayi Baruzul Damsus ya shiga har cikin turakarka ya sace waɗannan abubuwa guda uku a jikinka, kana bacci baka sani ba, har ma mun ƙona su a daren jiya. Yanzu ta ya za ka iya kare kanka daga mugun kisan da za mu yi maka?" Sa'ad da Aminul Has ya ji wannan batu sai ya murmushi sannan ya dubi waziri ya ce, "Shin kai makaho ne ko kuwa mai ido? Ka dube ni da kyau ka gani, abubuwa ukun nawa da kuka sa aka sace irinsu ne sak a tare da ni yanzu, ko ba su bane? Ga sanda a hannuna da alkebbata a jikina, kuma ga takalmana a kafata. Ina mai sanar da kai cewa kayan da sarkin barayi ya sace mini jiya da daddare ba su bane na gaskiya ba. Tun a jiya na cire na gaskiyar na ɓoye su a can lambuna na wajen gari.
Yau da duku-dukun safiya na je na ɗauko su, na sanya su a jikina, sannan na taho fada. Ina mai tabbatar maka da cewa duk yawan nan naku na banza ne, domin ba za ku iya hallaka ni ba. Yanzu kun rufe ƙofofin fada gaba ɗaya, babu wanda zai kawo mini ɗauki, kuma babu wanda zai kawo muku. Ni da ku kowa ƙarfinsa da sihirinsa ya ƙwace shi. Ko da gama faɗin haka sai Aminul Has ya gyara tsayuwarsa, ya riƙe sandarsa da hannu biyu. Cikin tsananin firgita da taurin rai, waziri ya daka wa dakarunsa tsawa ya ce su afkawa Aminul Has su yi gutsun-gutsun da sassan jikinsa. Nan take kuwa dakarun suka yi ca a kansa tamkar an ajiye ƙwayar dawa a tsakiyar gidan tururuwa. Nan fa fadar ta hargitse da ihun mazaje, karabniyar ƙarafa, domin Aminul Has ya zamo tamkar shaiɗani a cikinsu. Duk inda ya kai duka da sandar hannunsa sai ka ga ya bazar da sama da dakaru 5, kuma take suke zama gawa ko shurawa ba sa yi. Shi kuwa idan suka sari jikinsa sai ka ji ƙara ƙal tamkar sun sari dutse. Wani lokacin idan suka masa rubdugu, suka lulluɓe shi, suka danne shi ƙasa, da ya yunƙura sai ka ga ya taso sama ya tarwatsa su tamkar an janye su da ƙugiyoyi. Ko da dakarun suka ga Aminul Has baya jin sara da suka, kuma sai banke su yake ta yi suna ta mutuwa, sai suka fara rugawa da gudu zuwa bakin ƙofofin fadar da nufin su buɗe su gudu. Ko da Aminul Has ya fahimci hakan sai ya ƙwaci kwari da baka a hannun wani badakare, ya rinka harbo waɗanda suka ruga jikin ƙofofin suna faɗowa ƙasa matattu. Babu abin da zai ba wa mutum mamaki face irin tsananin zafin naman da Aminul Has ke amfani da shi wajen harbo dakarun, domin a cikin daƙiƙa 2 yana iya ɗana kibiyoyi 40 cikin bakansa ya harbe mutum 40 ɗin. Kafin a jima Aminul Has ya kashe sama da rabin dakarun da ke cikin fadar. Ko da ganin wani al'amari sai cikin waziri ya ɗori ruwa, suka fara tunanin hanyar da za su bi su tsira da rayuwarsu. Abin da ya fara faɗo musu a rai shine su ma su shammaci Aminul Has su ruga su buɗe ƙofar su fita, amma kuma samun nasarar yin hakan abu ne mai haɗari domin zafin naman Aminul Has ya wuce tunaninsu. A wannan lokaci waziri da manyan mukarrabansa sun ɓoye ne a bayan karagar mulkin. Nan fa suka fara tattaunawa a tsakaninsu. Waziri ya dubi mukarraban nasa ya ce, hakika baƙonmu ya yaudare mu kuma ya cuce mu. Ashe bai sami ikon sato ababen dogaron Aminul Has ba. Ko da jin haka sai Galadima ya ce, ai ba yaudarar mu yayi ba, shi ma an shammace shi ne. Ni kam a tawa shawarar kada mu ce za mu yi yunƙurin gudu, kawai mu fito mu yaƙe shi da iyakar ƙarfinmu, da dai mu mutu ragwaye, ai gwara mu mutu mazaje. Ina mai tabbatar muku da cewa a yau dai ɗayanmu ba zai tsira da rayuwarsa ba, don haka dukkanmu burinmu da shirinmu ya rushe. Kawai mu fita mu yi ƙundumbala mu tari ƙaddararmu. Ko da jin wannan batu sai hawayen takaici da baƙin ciki ya su fito daga cikin idanun waziri. Kawai sai ya kurma ihu ya miƙe tsaye, sannan ya zara takwabinsa ya ruga zuwa kan Aminul Has. Ko da Aminul Has ya hango waziri ya durfafo shi gadan-gadan da mugun nufi, sai Aminul Has ya daka tsalle sama ya kai masa wawan duka da sandar aka. Take kan waziri ya rabe gida biyu tamkar an ɓare gyaɗa, ya sulale ƙasa matacce. Ko da ragowar mukarrabansa suka ga abin da ya faru akan shugabansu sai suka ƙara firgicewa, suka kasa fitowa daga bayan karagar har sai da Aminul Has ya gama kashe dukkanin dakarun da ke cikin fadar. Lokacin da ake ta wannan gumurzu a cikin fadar, jama'ar gari sun yi cirin-cirindo a ƙofar fada suna ta jiyo ihun dakaru a ciki. Gashi kuma ƙofa a rufe take an ƙi buɗewa, al'amarin da ya tabbatar da cewa lallai akwai maƙarƙashiyar da ake shiryawa akan harkokin mulki. Da yawa daga cikin jama'ar gari sai suka yi tsammanin cewa ana ta kashe dakarun sarki Aminul Has ne makusanta a gare shi da kuma shi kansa Aminul Has ɗin. Abin da ba su sani ba shine kishiyar hakan ce take faruwa. Bayan Aminul Has ya gama kashe dukkanin dakarun da ke cikin fadar, ya zama na cewa duk inda aka duba ba abin da zaka gani face gawarwakin dakarun da kuma jini male-male a ƙasa. Sai ya dubi ɓangaren da karagar mulkin take ya ce, ya ku muƙarraban waziri, ku fito daga maɓoyarku, ku yi mubaya'a gare ni, ku nemi gafara. Idan har kuka yi alkawarin cewa ba za ku sake ha'inta ta ba, ni kuwa zan yi muku rai, kuma na bar ku a cikin Majalisa ta. Ko da jin wannan batu sai muƙarraban waziri suka yi tsuru-tsuru suka kasa fitowa saboda tsoro. Tunaninsu shine su ma suna zargin cewa Aminul Has so yake ya yaudare su. Cikin raɗa ɗaya daga cikinsu ya ce, mu amince da tayin Aminul Has, akwai abin da na shirya a zuciyata. Ko da jin haka sai gaba ɗayansu suka fito daga maɓoyar tasu suka nufi inda Aminul Has yake suka durƙusa a gabansa. Kawai sai suka kama tuba suna neman gafara, har ma suna kuka suna cewa ai waziri ne ya yi musu dole suka ba shi haɗin kai. Yayin da Aminul Has ya ga yadda suka marairaice sai tausayinsu ya kama shi ya ce da su su miƙe tsaye, ya yafe musu. Su duka suka miƙe tsaye suka kama godiya. Aminul Has ya juya da baya ya nufi babbar ƙofa ta shigowa fadar da nufin ya buɗe ta. Cikin shan mata ɗaya daga cikinsu ya ɗauki mashi a ƙasa ya buge sandar da ke hannun Aminul Has ta faɗi ƙasa can gefe ɗaya. Ko daga naka sai su duka suka afka wa Aminul Has da nufin su hallaka shi, domin a zatansu idan baya tare da wannan sanda ta hannunsa ba zai iya tsinana komai ba. Nan fa suka rufe shi da rubdugun sara da suka har sai da suka kai shi ƙasa. Sai dai ko kaɗan makaman nasu ba su yi tasiri a jikinsa ba, don fatar jikinsa ko ƙwarzanewa ba ta yi ba, bare ya sami babban rauni. Cikin tsananin fusata Aminul Has ya yunƙura ya taso sama ya watsar da su suka zube ƙasa. Kafin su yunƙura su sake afka masa, tuni ya hausu da naushi da bugu hannu da ƙafa. Duk wanda ya yi wa naushi ɗaya a fuska sai kaga jini na tartsuwa a hancinsa da bakinsa, kuma nan take ya faɗi ƙasa matacce saboda ƙarfin naushin ya wuce misali. Kafin cikar daƙiƙa 120 babu ɗayansu a tsaye ko a zaune rayayye. Sarki Aminul Has ya tsaya cak ya dubi dukkanin gawarwakin da ke kwance a cikin fadar, ya ga cewa shi kaɗai ne fa ya kashe su, sai takaici da baƙin ciki ya lulluɓe shi. Nan take idanunsa suka ciko da ƙwalla, ya fara zubar da hawaye. Ni ma Najib sai da nawa suka ciko da ƙwalla, na fara zubar da hawaye. Cikin sanyin jiki ya ƙarasa bakin ƙofar fadar ya buɗe ta da hannu ɗaya, alhalin sai ƙarti 40 sun taru suke iya buɗe ta. Ko da ƙofar ta wangame, mutanen gari suka yi arba da Sarki Aminul Has, suka ga shi kaɗai ne raye a cikin fadar, sai suka ruɗe da shewa da jinjina suka hauyi masa kirari. Aminul Has ya ɗaga wa jama'a hannu suka yi tsit, sannan ya ce, ya ku jama'ar birnin Misira, ku yi sani cewa waɗannan da na salwantar ba da son raina ba ne, domin su ne waɗanda suke son su kawar da mulkin adalcin da ake yi muku su shimfiɗa na zalunci. Ni kuwa na yi wa Sarki Sahibul Haira alƙawari cewa zan ci gaba da tafiyar da mulki kamar yadda ya saba tafiyar da shi, kuma zan tsare rayukan talakawa da dukiyoyinsu. Ina fatan za ku gafarce ni bisa wannan rayuka da na salwantar, domin da yawansu suna da nasaba da wasunku. Ko da jin wannan batu sai wani dattijo mafi tsufa a birnin ya matso dab da Aminul Has ya ce, ya shugabana, kai sani cewa waɗanda ka kashe ina farin ciki da hakan, domin mutum baya cika nagari face yana ƙaunar ci gaban al'ummarsa. Hakika muna alfahari da mutane irinka da irinsu Sarki Sahibul Hari, waɗanda suke son talakawa kamar yadda suke son kansu. Ko da tsohon ya zo nan a jawabinsa sai mutanen gari suka sake ruɗewa da shewa, suka ɗaga Sarki Aminul Has da shi da Najib sama, suna masu ci gaba da yi musu kirari da jinjina. Duk wannan abu da ke faruwa, bokan su waziri na laɓe a can gefe ɗaya yana cizon yatsa cikin tsananin takaici da baƙin ciki, domin ya ga samu ya ga rashi. Wannan shine abin da ya faru a birnin Misira bayan Sarki Aminul Has mai riƙe da karagar mulki ya sami nasarar kawar da maƙiyansa. Al'amarin su Sarki Sahibul Hairu kuwa, lokacin da suka kama tafiya suka iso inda suka bar aljanin da ya kawo su fadar Boka Shamzubul Azwas, sai suka iske wayan babu wata halitta mai rai guda ɗaya. Al'amarin da ya matuƙar dugunzuma hankalinsu kenan. Suka yi cirko-cirko suna tunanin abinda ya kamata su yi. Daga can sai Sarki Sahibul Hairi ya dubi Gimbiya Humaira ya ce, ya ke wannan basadaukiya, yanzu ina dabara? Ta yaya za mu yi wannan doguwar tafiya a ƙasa mu isa can garin su Saroki a waisu mu kai masa ‘'yarsa Alfila domin ya yi mana jagora zuwa inda ‘'yan mata uku suke waɗanda zan aura?
Yanda Gimbiya Humaira ta ji wannan batu sai ta yi murmushi, sannan ta sami wuri ta dubi Sarki Sahibul Hairi cikin nutsuwa ta ce, "Ni zan yi roƙon Ubangiji na ya kai mu can a cikin kwanaki kaɗan, to amma yin hakan ba shi da wani amfani." Ko da jin wannan batu sai mamaki ya kama Sarki Sahibul Hairi da Bawa Halub da yarinya Arfila, kai har ma fa da Najib, har ma suka ƙura wa Humaira idanu. Sarki Sahibul Hairi ya tambaye ta ya ce, "Menene dalilin da ya sa kika ce ba shi da amfani yin hakan?" Humaira ta sake murmushi a karo na biyu ta ce, "Ya kai wannan jarumin sarki, kaga dai da farko da muka zo nan, ka yi amfani da dukkanin ƙarfin damtsanka da kuma ƙarfin sihirinka wajen shiga gidan nan, amma ka kasa. Ni kuwa sai gashi na buɗe maka ƙofa da taimakon Ubangijinmu mun shiga. Wannan abu da ya faru ya isa ishara a gare ka yi imani da Ubangijina ko ka rabauta, amma baka yi ba. Bayan mun fafata ƙazamin yaƙi da Boka Shanzubul Azwas ya sami nasara a kanmu, ya tsaface mu muka zama gumaka. Daga baya kuma muka sake tashi, ni ce na sake yin gumurzu da Shanzubul Azwas har na sami nasarar hallaka shi da taimakon Ubangiji na, gashi har na mallaki wannan ɗamara da ke ƙugunsa. Wannan abu da ya faru ai shi ma ya isa ishara a gare ka akan ka karɓi addinin Musulunci, amma har yanzu baka karɓa ba. Shin akan wani dalili zan ci gaba da yin tafiya tare da kai, tunda na biyo ka ne dama domin na ja hankalinka zuwa miƙaƙƙiyar hanyar da babu karkata a cikinta, hasken da babu duhu a cikinsa, tafarkin gaskiya, tafarkin da kau da ƙarya, wato tafarkin addinin Musulunci. Ina tabbatar maka da cewa ni yanzu a nan zan rabu da ku na kama gabana, in ya so kowa tashi tafi shi." Ko da jin wannan batu sai hankalin yarinyar Arfila ya dugunzuma ainun, ta fara kuka. Al'amarin da ya matuƙar baiwa Humaira da su Sarki Sahibul Hairi mamaki kenan. Humaira ta durƙusa gaban Arfila, ta riƙe kafafunta, ta shiga rarrashinta, ta yi shiru. Sannan ta tambaye ta tace, "Ya ke Arfila, menene dalilin da ya sa kike wannan kuka?" Arfila ta ajiyar zuciya ta ce, "Ba wani abu ba ne ya sa kika ga ina wannan kuka ba, face na san cewa idan kika tafi kika bar ni a nan, su Sarki Sahibul Hairi ba za su iya mayar da ni ƙasarmu ba na sadu da mahaifina ba, domin daga nan zuwa ƙasarmu tafiya ce aƙalla ta wata 7 bisa raƙumi ko doki, kuma akwai muggan abubuwan haɗari a hanya waɗanda ba za mu iya tsallake haɗarinsu ba. Ina roƙonki da ki taimaka ki ci gaba da tafiyan nan tare da mu domin nawa burin ya cika." Sada Gimbiya Humaira ta ji wannan batu sai ta yi ajiyar zuciya, sannan ta ce, "Ya ke Arfila, yanzu idan na kai ki ƙasarku kika sadu da mahaifinki, za ki imani da addini na?" Ko da jin wannan tambaya sai Arfila ta yi murmushi ta ce, "Ai tun da na gama kin sami nasara akan Shanzubul Azwas, na ji na gamsu da cewa tsafi ƙarya ne, addininki shine addinin gaskiya. Yanzu take ina son ki shigar da ni cikin addininki." Da jin haka sai farin ciki ya lulluɓe Gimbiya Humaira, nan take ta biya wa Arfila kalmar shahada ta maimaita. Humaira ta miƙe tsaye sannan ta ɗauki Arfila ta goya ta a bayanta. Humaira ta dubi yarinya Arfila da ke bayanta ta ce, "Ya ke Arfila, ki sani cewa daga yau kin zama 'yar uwata, duk rintsin da zaki shiga sai dai mu shiga tare." Gimbiya Humaira ta sake juyowa ta dubi su Sarki Sahibul Hairi da Bawa Halub ta ce, "Ku kuma kun ci albarkacin wannan yarinya, saboda haka ku zo mu ci gaba da tafiya." Gama faɗin hakan ke da wuya sai Gimbiya Humaira ta ci gaba da tafiya ɗauke da yarinya Arfila. Su Sarki Sahibul Hairi suka biyo bayanta cikin jin kunya. Gimbiya Humaira ta ci gaba da tafiya tana mai karanta wata addu'a ta musamman. Sarki Sahibul Hairi da Bawa Halub kuwa suka rinka bin bayanta da sauri, ba sa yadda ta ba su tazara. Nan fa suka rinka ganin abin al'ajabi, domin gani suka yi suna wuce dazuzzuka tamkar walƙiya na giftawa. Tafiyar da ya kamata su yi ta a cikin sa'a guda sai gashi sun shafe ta a cikin daƙiƙa 60. Haka dai suka ci gaba da wannan tafiya har suka shafe tafiyar kwana 40 a cikin sa'o'i kaɗan. A sannan ne dare ya riske su a cikin wani daji mai yawan manyan tsaunuka da duwatsu, kuma a daidai lokacin ne hadari ya gangamo, gari ya yi duhu, iska ta soma kaɗawa mai ƙarfi, alamar ruwa na shirin sauka. Kafin daƙiƙa 10 ƙaƙƙarfan ruwan ya kece kamar da bakin ƙwarya. Cikin gaggawa suka ruga zuwa cikin wani kogon dutse suka zauna. Zaman suke da wuya sai Humaira ta ɗau wata ƙaramar butar duma cike da ruwa ta yi alwala, sannan Ta nuna wa Arfila yadda ita ma za ta yi alwalar, sannan suka yi sallah tare. Duk abin da ke faruwa, Sarki Saibulari da Bawa Halub na daga can nesa kaɗan a zaune suna kallon su. Sarki Saibulari ya dubi Bawa Halub ya ce, "Ya kai Halub, ka yi sani cewa ina ji a jikina cewa wannan addini na Humaira gaskiya ne, kuma kai ma kanka shaida ne bisa abubuwan da muka gani a zahiri na ban al'ajabi. To amma inda matsalar take shine idan na karɓi addinin shikenan har abada burina ba zai cika ba." Sa'ad da Halub ya ji wannan batu sai ya ajiyar zuciya, sannan ya ce, "Ya shugabana, amma ai idan baka manta ba, Humaira ta gaya maka cewa idan har kai imani da ubangijinta dukkanin burinka zai cika. Saboda mai ba za ka yi imani da shi ba idan har jikinka ya baka cewa addini ne na gaskiya?" Jin wannan tambaya sai Sarki Saibulari ya yi shiru yana sake-sake. Zuwa wani lokaci ya ɗago kai ya dubi Bawa Halub ya ƙora masa ido na tsawon 'yan daƙiƙu, sannan ya sunkuyar da kansa ya ci gaba da tunani ba tare da ya ce da Bawa Halub komai ba. Tabbas komai na duniya rabo ne, kuma komai yana da lokacinsa. Gashi dai Sarki Saibulari ya gamsu da cewa addinin Musulunci gaskiya ne, amma kuma ya kasa tanƙwara zuciyar tasa ya yarda ya karɓi addinin saboda tsoron kada ya asarar abin da ya fito nema. Lokacin da ruwan sama ya ci gaba da tsugewa, sai wata irin iska mai sanyi ta rinka busowa har cikin kogon da su Humaira ke ciki ta addabe su. Bashiri su Sarki Saibulari suka miƙe suka kama karyo tsirarrun itatuwan da ke cikin kogon suka haɗa makamashi. Bayan sun tara itace mai yawa sai suka fara ƙoƙarin kunna wuta ta hanyar goga dutse da dutse, amma sai wuta ta ƙi kamawa. Lokacin da Humaira ta ga Sarki Saibulari da Bawa Halub sun jima suna fama amma sun kasa kunna wutar, sai ta dubi Arfila cikin murmushi ta ce, "Je ki ki karɓi duwatsun a hannunki, ki yi bismillah, ki ambaci sunan Ubangijin Musulunci, da izininsa wutar za ta kama." Ba tare da fargabar komai ba yarinya Arfila ta miƙe tsaye ta je ta karɓi duwatsun biyu da ke hannun Sarki Saibulari tare da yin bismillah kamar yadda Humaira ta koyar da ita. Ta ambaci sunan Ubangijin Musulunci, gogawa ɗaya ta yi akan makamashin sai wuta ta tashi kamar an zuba mai. Sarki Saibulari da Bawa Halub suka cika da tsananin mamaki, jikinsu ya yi sanyi. Nan dai suka gewaye wutar su huɗun suna jin ɗumi. Alfila na zaune dab da Humaira, Sarki Saibulari da Bawa Halub na daga can ɓangare guda suna fuskantar juna. Shi kuwa Najib baccinsa kawai yake. A duk sa'ad da Humaira ta ɗago kai sai ta ga Sarki Sahibul Hairi na satar kallonta kawai, sai ta miƙe tsaye tsam ta bar gaban wutar ta koma can gefe ɗaya ta shimfiɗa buzu ta zauna tana mai fuskantar gabas, sannan ta ɗauki tasbaha ta kama lazumi. Ba wani abu bane yasa Sarki Sahibul Hairi ke ta satar kallon Gimbiya Humaira ba face tsananin kyawunta da ya ribaci zuciyarsa. Tun ranar farko da ya fara ganinta ya ji zuciyarsa ta buga da ƙarfi kuma ya rasa dalilin faruwar hakan. Abin da Sarki Sahibul Hairi bai sani ba shine ya kamu da tsananin ƙaunarta da begenta. Haka dai su Sarki Sahibul Hairi suka ci gaba da zama a cikin wannan kogon dutse har dare ya yi sosai suka kama bacci. A duk sa'ad da Sarki Sahibul Hairi ya farka sai ya ga Arfila da Bawa Halub na ta sharar bacci abinsu. Ita kuma Humaira na nan a zaune bisa buzu tana ta lazumi. Wani lokacin kuma sai ya ga ta miƙe tsaye ta kama nafiloli. Kai a taƙaice dai Humaira bata kushe ba tana ibadar har sai da ta gabatar da sallar asuba ta jira alfijir yake to sannan ta kwanta ta lulluɓe jikinta gaba ɗaya ta yi bacci. Lokacin da gari ya waye, Sarki Sahibul Hairi da Bawa Halub suka farka daga barci suka ga Humaira da Arfila na ta barci abinsu. Kawai sai Sarki Sahibul Hairi ya ɗauki kwari da bakansa ya rataye, sannan ya soke takobinsa cikin gidanta da ke ɗaure a ƙugunsa, ya dubi Halub ya ce, "Zo mu tafi neman abinci." Ko da jin haka sai shi ma Halub ya yi sauri ya tada Najib, sannan ya ɗauki nasa kayan yaƙin suka fice daga cikin kogon dutsen suka nausa cikin daji. Ba su yi wata doguwar tafiya ba suka hango wata barewa a can saman wani dogon tsauni da ke nesa da su. Sarki Saibulari ya yi sauri ya ɗana kwari a cikin bakansa ya saita barewar, amma sai ya auna ya ga cewa ba zai sami nasara ba domin akwai tazara sosai a tsakaninsu da barewar. Don haka sai ya yi wa Halub inkiyar cewa su lallaɓa ta bayan barewar su kusanci tsaunin da take kai. Cikin sanda suka rinka taku ɗaiɗai a hankali har suka isa kan tsaunin. Suka hau a durƙushe yadda za su iya hango barewar ta baya, amma ita bata hango su ba.
Cikin hanzari Sarki Sahibulari ya sake ɗana kwari a cikin bakansa, ya taɓe shi iya ƙarfinsa, ya saita barewar a ciki, sai ya saki harbi. Kibiyar ta tafi cikin azababben gudu, ko da ta je dab da barewar sai ta tsaya cak a cikin iska, ta kasa huda cikin barewar. Ita ko barewar sai ta juyo ta yi arba da su Sarki Sahibulari, ta ƙura musu idanu kawai. Al'amarin da ya matuƙar bai wasu Sarki Sahibulari mamaki kenan, suka miƙe tsaye jikinsu a sanyaye, suka kasa juyawa da baya, kuma suka kasa ƙarasawa inda barewar take. Cikin tsananin tsoro Halub ya dubi Sarki Sahibulari a lokacin da jikinsa ya kama karkarwa, ya ce, ya shugabana, waccan dabbar ba barewa ba ce, aljana ce. Zai fi kyau mu haƙura mu koma da baya, domin na fuskanci cewa akwai muggan abubuwa a cikin wannan daji. Ko da jin wannan batu sai Sarki Sahibulari ya daka wa bawa Halub tsawa ya ce, ai ni idan na yi gaba bana baya, idan za ka iya ka biyo ni, idan kuma ba za ka iya tsayawa ba ka yi kallo, to ka koma inda muka fito. Ko da gama faɗin haka sai Sarki Sahibulari ya zara takobinsa ya ci gaba da hawa kan tsaunin, ya durfafi inda barewa take kai tsaye ba tare da shakkar komai ba. Shi ko ba Halub sai ya ji kamar ya juya da baya ya guje, amma sai ya daure ya tsaya domin ya ga abin da zai faru. Har Sarki Sahibulari ya isa dab da barewar, wannan kibiyar da ya harba mata tana nan a tsaye a cikin iska dab da barewar. Da zuwan Sarki Sahibulari gaban barewar sai ya daga takobinsa sama ya kai mata wawan sara da nufin ya tsarge jikinta gida biyu. Ba zato ba tsammani sai ya ga barewar ta rikida ta zama Sarki Barusa riƙe da takobi yana mai kara saran. A sannan ne wannan kibiya ta faɗi ƙasa. Kwadan Sarki Sahibulari ya ga Sarki Barusa a gabansa sai ya ja da baya a tsorace cikin matuƙar mamaki, ya kasa ci gaba da kai masa hari. Sarki Barusa ya bushe da dariyar mugunta ya ce, shin kana tsammanin na mutu ne? To ka sani cewa kashe namijin ƙwarai ba ƙaramin aiki ba ne. Duk abin da ke faruwa ina biye da ku baka sani ba. Yanzu gashi kun je kun sha baƙar wahala kun ɗauko yarinya Arfila cikin fadar Boka Shanzubal Azwas, ni kuwa zan ƙwace ta salim alim a hannunku ba tare da na sha wahalar komai ba. Ko da jin wannan batu sai Sarki Saibulari shi ma ya bushe da dariya ya ce, ya kai wannan sarki, kai sani cewa wannan mafarkin naka ba zai taɓa tabbata ba, don haka ina mai baka shawara da ka janye wannan manufa taka, ka koma ƙasarka ka ci gaba da mulki, ka haƙura da iyakar abin da ka mallaka. Idan kuwa ka zaƙe, ina tabbatar maka da cewa za ka iya rasa rayuwarka. Yayin da Sarki Barusa ya ji wannan batu sai ya sake ƙyalƙyalewa da dariya a karo na biyu ya ce, hakika iska na yawo da mai kayan kara. Tsaya ka ji na gaya maka gaskiyar abin da duk ya sa na kasa mallakar yarinya Arfila shine zai sa kai ma ka kasa mallakar ta. Yanzu zan kama ku na yi garkuwa da ku domin Gimbiya Humaira ta kawo yarinya Arfila. Idan kuwa ta ƙi sai na hallaka ku, sannan na bi sawunta ita ma na hallaka ta na ɗauke Arfila. Sada Sarki Saibulari ya ji haka sai abin ya bashi dariya ya ce, ya na ji kana cewa za ka kama mu ka yi garkuwa da mu kamar wanda ka kama 'yan tsaki, shin kana tsammanin kama ni a hannunka abu ne mai sauƙi? Ko da jin wannan tambaya sai Barusa ya yi murmushin mugunta ya ce, yanzu nan kuwa za ka sha mamaki domin sanin da kai mini na da ne, amma wannan karon na zama murucin kan dutse, ban tashi fitowa ba sai da na shirya.